Rahman Rahim. Abincin zuciya ta kashi na 28. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Antumi ta zuba masa ido cikin mamaki, a ranta ta ce, "Lallai Anisa, kin ɗebo ruwan dafa kanki." Har ranta ta ji tausayin Anisa. Faruk ya auri wacce yake so ma ya za ta ƙare da halinsa, bare wacce baya so? Ta faɗa a cikin ranta. Ta ɗauki 'yan mintuna tana kallon sa ko a jikinsa. Yana ci gaba da shan maltinarsa. Ta ɗan daura fuska ta ce, "Ko rago fa an ce baka saya ba Faruk, sai ka ce ba ɗan fari aka haifa maka ba. Me yasa kake yin haka ne? Auren ƙiyayya hauka ne? To ma wani ƙiyayya ne yanzu ya saura tun da ka iya mata?" Sai kuma ta yi shiru bata ƙarasa ba, ta yi kwafa cike da takaici. Ko kallonta bai ba har ta gaji ta tashi, ya ɗauko 30,000 ya miƙa mata. Ta bi kuɗin da kallo, ta yatsa da fuska ta ce, "Na me?" Ɗan murmushi ya ce, "Na rago ai dai shi yaron bai min laifin komai ba." Daga haka ya miƙe ya shiga ciki. Antumi ta ɗauki kuɗin tana faɗin, "Ba zan biye ka a yi abin kunya ba Faruk, kai ka sani." Tana fita suka haɗu da Sakina, ta ce, "Yauwa Sakina, zo ki raka ni kasuwa." A motar ta suka fita, ta je ta ɗauki kuɗinta ta sassayo abubuwan da za a buƙata, suka dawo da shi. Ta ce ma Momi da Faruk suka je ya sassaya. Momi ta ɗan ji sanyi a ranta, ta kalli shirgin ta ce, "Ai ban so kika je kika masa magana ba. Allah sai na koya ma Faruk hankali. Wanka gida zan sa ta tafi." Antomi ta ɗan murmusa a ranta tana ganin ai ko ina suka tafi ba zai damu ba. Washe gari aka tashi da ritibin suna, yan uwa da abokan arziki an hallara. Mai jego ta sha wanka cikin ɗaya daga cikin kayan da mamanta ta mata. Da zahar Alhaji Atiku ya sauke matarsa Hajiya Balaraba, ya ɗauko damin kuɗi na 40,000 ya bata. Ta ɗan kalle shi na neman ƙarin bayani, ya ce, "Ki ba ma mai jegon naki 20, nawa 20." Da mamaki ta kalle shi ta ce, "Alhaji, bai yi yawa ba?" Ya washe baki ya ce, "A wani yawa kuma? Ko kin manta tsakanina da Alhaji Haruna ne? Dan na ba ma yarsa 40,000 har wani abin mamaki ne?" Ta ɗan jinjina kai ta ce, "Yo gani nai ko ƴan uwanka ba wacce ta taɓa haihuwa ka ba ta tsabar kuɗi haka." Ya ɗan ɓatar ya ce, "Ok, ba ni rage." Ta ce, "A'a, ba fa haka nake nufi ba, an gode." Daga haka ta shiga ciki. Sosai Momi ta zake bakin aljihunta aka dinga shagalin sunan. Mama Karima sai shiga da fita take. Tana zaune makotan su Mama Nafisa suka shigo. Tashi ta yi ta kai su ɗakinta, ta musu masauki, ta dinga ɗebo abinci tana kawo musu, sannan ta zauna. Suna cikin hira ta ce, "Yawa Hajiya Khadija, watan yarki nawa?" Ba tare da tunanin komai ba ta ce, "Watan ta 7, ta shiga na 8." Mama Karima ta kyaɓa baki ta ce, "Ni dai wannan abu ya ɗaure min kai. Satin Anisa ɗaya a gidan nan fa kika haihu, amma wai yarinyar nan har ta haihu?" Hajiya Khadija ta kalli makociyarta, ta kalli Karima ta ce, "Eh, ai fa yanzu kamar da shi suke zuwa a bakin zanin su da sun shiga shikenan. Wata 9 cif, wata kam ma baya cika zaki ji ta haihu." Karima ta ce, "To ai wannan fa bata gama cika 8 ɗin ba. Ni dai abin ya bani mamaki. Dama irin su Faruk wallahi sai a hankali. Dan dai ba zai ja baki yayi shiru muddin bai san daga inda cikin yake ba. Dama an ce shiru shiru mugun hali ne da shi da munafurci. In ya shuka barna sai ya baka tsoro. To irin Faruk kenan." Kallon kallo maman Nafisa da makociyarta suka hauyi cikin tsoro mai haɗe da mamaki. Ganin za ta ɗora ne ya sa maman Nafisa miƙewa tana faɗin, "Kin ga fa ko shiga gun mai jego ma ba mu yi ba. Mu je mu lalle matan gidan mu ƙarasa." Suka fito tana biye da su suka buga sashen Ummi da tun safe ta ƙi buɗe sashen ta, tana zaune da 'ya'yanta a ciki. Karima ta ce, "Ai fa bakin hasada da munafurci bai bar su sun leƙo ba yau, daga ita har Balkin. Juya kawai suka yi da sauri, burinsu dai su rabu da Karima lafiya." Ummi tana kicin wayan da ya ruri. Humaira da take kwance kan doguwar kujerar da ta cire a caji ta kai mata ta fito ta amsa. Ta amsa ta sa a kunnen ta game da faɗin, "To, sannu da dawowa, ga ni nan zuwa." Ta kimtsa kicin ɗin ta ƙarasa haɗa kayan da ta saka a basket. Ta fito ta shiga ɗaki, ta tsaya a gaban miro, ta ƙara gyara kwalliyarta, ta sake fesa turare, ta ɗauki mayafinta ta yafa a iyaka faɗarta. Ta fito ta ɗauki kayan abincin ta sashin Daddy. Ta murɗa handle ɗin ta shiga. Yana zaune da remote a hannunsa. Ta ajiye abincin a gabansa ta zauna, ya zuba mata ido yana kallon ta, ba ko ƙiftawa, ta sakar masa murmushinta mai kyau. Shi ma murmushin yayi ya ce, "Zo mana Jamila na." Ta ɗan maƙe kafaɗa ta ce, "A'a, abinci na kawo maka." Bata yi aune ba ta ji ya cakko ta ya jawo ta jikinsa.
Ya yaye mayafin jikinta ya ajiye a gefe, ta tusa kansa tsakanin wuyanta tana shakar ƙamshinta. Yana shakar ƙamshinta mai daɗi, murya a kasalance ce, "Ba yanzu zan ci abinci ba." Ta yi ƙoƙarin ƙwace kanta, ya kuma matse ta, ta ce, "Na tuba, don Allah nawan ka sake ni, ka fa san suna muke, baƙi suna can suna jira." Bata ƙara zance ba, ya haɗe bakinta da nashi, babu yadda ta iya, haka ta shiru ta fara maida masa martani. Sauran bayanin ba sai na ƙarasa muku ba. Mu koma wurin Faruk. Faruk yana kwance a ɗakin Faisal ya saki tsaki ya fi sau 10. Faisal bai kula shi ba don ya lura tun zuwansa ya zo da wasu abubuwa a gaban goshinsa. Juya yake ta yi a kan gadon har aka yi la'asar bai samu ya yi baccin da yake son ya yin ba. Haka ya tashi ya shiga bayi ya yi wanka ya fito ya ɗauka jakarsa da ya zo da kaya set ɗaya a ciki ya sa ya fita, bai ko jira Faisal da yake alwala ba. Tare suka dawo a falo suka zauna. Faisal ya ce, "Baka ci abinci ba fa, bros." Hararsa Faruk ya yi jin sunan da ya kira shi da shi. Faisal ya dara sosai ya ce, "Sorry ya Faruk, don Allah tashi mu je mu ci abinci. Barin aika a sayo maka Maltina ka." Daga haka ya fita, bai jima ba ya dawo da Maltina ya mika masa, ya karɓa ya sha kafin ya wuce dining suka fara cin abinci har suka gama. Faruk bai yi magana ba. Har aka yi sallar isha'i Ummi bata dawo daga sashin Daddy ba. Umaira ta ɗauki wayar Ummi saɗaf saɗaf ta shiga ɗakin ta, ta ɗaga ƙasan kayanta ta ɗauko littafin da Faruk ya taɓa bata ajiya, ta dudduba sannan ta ajiye tana murmushi. Ta ƙara ɗaga kayan ta ɗauko takardar da Nabil ya bama mai takardar da Nabil ya bama mai nambansa a jiki. Ta ɗauko hannunta har na bari ta fara loda lambar a wayar, tana jin ya fara ringing, ta kara a kunnenta tana murmushi. Yana kwance a kan kujerar da ke garden ɗin tafkeken gidan da yake ciki. Ɗan ƙaramin tebur ne na glass a gabansa da wayoyinsa da gorar ruwa a kai. Yana kwance hannayensa na ɗaya kan ƙirjinsa, idanunsa na lumshe kamar mai bacci. A ransa kuwa lissafin kwanakin da suka rage ya koma Najeriya yake. Ya mika hannu ya ɗauki wayar ya kara a kunnensa. Cikin siririyar muryar ta ta ce, "Assalamu alaikum." Firgigit ya tashi zauna. Firgigit ya tashi zauna ya ce, "Baby Humaira," ya faɗa cikin wani irin voice. "Ina wuni yayi Nabil?" Siririyar muryar da ya kuma dukan dodon kunnensa ya koma ya kwanta lofa cikin kujerar yana murmushi mai sauti ya ce, "Sai yau, sai yau kika cika alƙawarin da kika ɗauka." Yayi Ummi fa bata bari na yana ɗaukar wayar ta ne. Yanzu ma ta fita ne na ɗauka bata sani ba. Ya lumshe ido yana murmushi ce, "Haba Ummi, me yasa ba za ta bari ki kira ni ba? Baki gaya mata kin yi sabon wani friend ba ne?" Umaira ta zaro ido kamar tana gaban sa, ya ɗan yi murmushi ce, "Sorry baby, ya school?" "Mun yi hutu muna gida." "Oh, haka fa, yanzu kun zama manya, za ku tafi SS ko?" Cikin dariya ta ce, "Ai mun ma tafi." Ya shafa kansa ya ce, "I really miss you, Umaira." Dariya dai ta ce, "Sai an jima." Daga haka ta katse. Yayi saurin sake kira, a tsorace ta ɗauka tana kallon ƙofar ɗaki ta ce, "Don Allah kar ka sake kira please, Ummi za ta mun faɗa." Daga haka ta kashe, bata jira cewarsa ba. Murmushi ya yi ta yana kallon wayar sannan ya yi saving number Humaira. Ta taso a hankali ta buɗe ƙofa ta fito. A falo ta tarar da Ummi tana shirin shiga ɗakin ta. Turustai tana kallon Ummi cikin zara ido. Ummi ta yi ta kallon ta cike da tuhuma ta ce, "Me kike aikatawa?" "Ba komai fa Ummi." Ummi ta ƙarasa cikin ɗakin tana bin ɗakin da kallo. Humaira ta yi saurin ƙarasawa ta mai da wayar a cajin ta miƙe. Daidai lokacin Ummi ta fito tana kallon ta ta ce, "Na ga alamar rashin gaskiya tare da ke Humaira. Ki gaya min abin da kike ɓoyewa." Humaira ta narkar da fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ban yi komai ba fa Ummi." "Kin yi sallar isha'i?" Ta gyaɗa kai alamar eh. "Tom, ki kashe kayan kallon da ki je ki kwanta." Daga haka ta cire wayanta a caji ta shige ɗakinta. Wannan kenan. Wai to Anisa, me yasa kike ɗaga hankalinki don zaki koma gida? Wai wani irin fitinannen so kike ma Faruk ne haka? Anisa ta sa hannu ta share hawayenta ta ce, "Mommy, ba na son na yi nisa da shi. Gani nake in na tafi zai iya yin aure. Gwanda yana kusa da shi yanzu tunda na haihu komai zai yi daidai. In ya so kawai ki karɓo min duk abin da malamin ya bayar sai in yi amfani da shi." Murja ta gyaɗa kai ta ce, "Na fahimce ki, amma ki sani duk abin da ya biyo baya babu ruwana, na bar ki da auren ki Anisa, dama kuma tun farko ke kika ja ma kanki." Anisa ta yi saurin cewa, "A Mommy, ki haƙuri, ba haka nake nufi ba, zan koma." Murja ta kalle da ta ce, "Na ce miki ki kwantar da hankalinki, komai zai zamo daidai, kin ki. Kina ta ɗaga hankalinki, wai Faruk da Allah." Haka ta yi ta kwantar mata da hankali har dai Anisan ta samu kwanciyar hankalin. Washe gari kwacin safe suke ta shirin tafiya. Anisa ta ci gayan ta tsaf cikin riga da zani na leshi, ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi, ta ɗauki yaron nata da Aka masa laƙani da Affan. Ta saba shi a kafaɗa ta nufi sashen Faruk. Kusan sau uku ta yi knocking ba ta ji an ce komai ba, gashi tana jin ƙira'ar Ƙur'ani na fitowa a falon nan ta murɗa handle ɗin ta shiga. Ba kowa a falon, ta bi falon da kallo, a tsaftace ke ko ina ta taska, wani ƙamshi mai daɗi na tashi. Ta mai da kallon ta ga TV, ta kalli ƙofar bedroom ta furta. Ta fara tunanin abin yi, ta ji an murɗe ƙofar kicin, ya fito riƙe da mug da ya haɗa black tea a ciki, da ya ɗaya hannunsa yana riƙe da ƙaramin towel yana goge kansa da ya cuccuɗa ruwa. Kayan motsa jiki ne a jikinsa, da alama daga gun motsa jikin yake. Har ya ƙarasa shiga cikin falon bai yarda ya kalle ta ba, ya zauna a kujera mai zaman mutum biyu gami da ajiye mug ɗin akan tebur ɗin gabansa. Ya riƙe towel ɗin da hannunsa duka biyu ya goge fuskarsa da kansa sosai, sannan ya ajiye towel ɗin a hannun kujerar. Daidai lokacin ta tako ta ƙaraso gabansa, cikin harbawar zuciya ta durƙusa tana kallonsa. Ya ɗauki mug ɗin ya kai bakinsa. "Ya Faruk," ta kira sunansa a hankali, idanunsa na kan TV. Ya ɗauki remote ya rage ƙira'ar sosai na ci gaba da kurɓar tea ɗin a hankali. Muryar tana bari ta ce, "Faruk, na yi nadama, na yi da na sani, na tuba, gwiwoyi na a ƙasa, ka yafe min don Allah. Yau zan tafi gida, don Allah Faruk, in na dawo ka karɓe ni a matsayin matarka, ko da ba ka so na zan zauna da kai haka, don Allah, ba don halina ba." Ajiye mug ɗin ya yi stopping karatun Ƙur'ani, ya jiyo sosai na kallon ta ce, "Tun yanzu kika yi nadama? Ai kina da sauran lokaci Anisa. Ai biki nadama ba tukunna har sai ran da wannan bawan Allah ya dubi tsabar idanun ke ce miki waye ubansa. Ranar ne zaki gane rayuwar akuyancin baya da rayuwar akuyanci bayi da rana. Ko da yake ban sani ba, a tsakanin Faruk da kika zauna a gidansu da kuma aminin mahaifinki Alhaji Atiku, wa zaki ce masa shine ubansa?" Wani irin mummunan faɗuwa gabanta ta ji yayi. Mugun rikicewa ta tana kallon sa ba ko kiftawa. Lokaci guda kuma hawaye ya fara gangaro mata. Ta rasa gane Faruk wani irin mutum ne, ya aka yi ya san alakarta da Alhaji Atiku? Don Allah Faruk, ka rufa min asiri. Wallahi duk abin da ya faru ba san raina ba ne, tsautsayi ne da cin amana irin nasa. Wallahi ba a san raina ba ne. Faruk, yanzu kai ne mijina, gana a gabanka. Ka yanke min duk hukuncin da ya dace da ni, zan karɓa, zan yi biyayya akan koma me. Cikin dakewa Faruk ya ce, "Na san rashin shiga ajin Islamiyya yasa kike yaudarar kanki kike kirana da mijinki. Anisa kike kowa, buɗe kunnen ki ki ji. Buɗe kunnen ki ki ji duk abin da zan gaya miki. In baki sani ba ki sani, babu aure tsakanina da ke. Wannan abin da aka yi ba aure ba ne. Na gaya miki haka ne idan kina da hankali ki san abin yi. Dan na ga da gaske wai kina tunanin zaman aure kike yi. Na yi biyayya ga mahaifiyata na farko, na yi biyu na farko, na biyu na taimake ki. Yanzu tunda Allah ya raba ki da ƙazantar ki lafiya, kina da damar yin aure ingantacce yanzu. Sannan kina da lokaci ki ta tuba ma Ubangiji ya gafarta miki, shi ɗin mai rahama ne. Wannan shawara ce da baki, in kin ɗauka ya miki amfani. Idan kin ki zan ƙara baki shawara na gaba. In kin koma gidanku kar ki dawo, ki yi zaman ki a can, ki duk abin da kika ga ya dace da ke. Duniya ce tana da faɗi kuma tana nan tana jiran wanda bai zo ba ma, bari wanda ke cikinta." Daga haka ya mai da bayansa ya kwantar cikin ƙosawa da dogon maganar da ya dafa kansa da ya ji har ya fara masa ciwo. Kuka Anisa ta dinga yi cikin tsananin tashin hankali, da hannunsa ya dinga nuna mata hanyar fita. Da ƙyar ta iya tsaida kukanta ta ce, "Wallahi da aure a tsakaninmu Faruk, mutane ɗaruruwa ne ba suka shaida ɗaurin auren ba, har da manyan malamai. Don Allah kar ka ƙara cewa ni ba matarka ba ce. Ni matarka ce ta auren sunna, za ka same ni mai biyayya gare ka Faruk. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya rayuwa babu kai ba." Ya yi mugun haɗa rai yana kuma nuna mata ƙofa yana mata alama da ta fita. Bata ga wasa ba, don haka ta tashi ta saba kaɗanta a kafaɗar ta ta fita. Ya ja dogon tsaki gami da girgiza kai, ya yi playing karatun da yake ji, ya lumshe idanunsa yana tunanin tsabar jahilci irin na Anisa da iyayenta. Ba sauraro, kada ku manta da subscribe da like da comment da sharing taku har kullum Ashnan Multimedia. Wannan kenan. Abba, kaga abin mamaki, yaron Anisa ne yana tsabar kama da Amir kamar an tsaga kara. Alhaji Atiku ya ɗago kai a tsorace kalli matar tasa a daidaice ya ce, "Kama da Amir kuma? Ta yaya hakan zai kasance bayan ba su haɗa komai ba, su haɗa dangi ba? Amir fa da ni kowa yake cewa yana kama." Cikin mamaki ta ce, "Wallahi ni ma abun ba ƙaramin mamaki ya bani ba." Ta jawo jakarta ta ciro sticker pic ɗin yaron da aka yi ta miƙa masa ta ce, "Ka gani, kama fa sosai." Hannunsa na ɓari ya karɓa ya kalla dam, ya ji gabansa ya faɗi lokaci guda, kuma ya ji tsabar son yaron ya shige shi.
Ganin yadda ya kafe pic ɗin da kallo ta ce, "Kai ma ka yi mamaki ko?" Ya miƙa mata yana faɗin, "Ikon Allah, ba ta inda ba ta faruwa, to Allah dai ya ƙara rufa asiri." Ta karɓa tana kallon sa, ya tashi yana faɗin, "Haɗa min ruwan wanka, kin ga inga in fita." Har ta je ta haɗa masa ruwan, yana tsaye cikin wani irin yanayi. Ta kalle shi ta ce, "Lafiya ko wani abu ne?" Ya jijjiga kai ya ce, "A'a, jiran ki kawai nake, kin haɗa ruwan?" Ta ce, "Na haɗa." Daga haka ya shige bayi. Cikin ƙarfafa ma Anisa gwiwa da Murja ta yi suka gama shirin ta ce, tun da shi ɗan taurin kai ne, dole ma Faruk ya karɓi wannan yaron, ai in ya san wata bai san wata ba. Wa mu zai yi lambu lambu sai na gwada masa bayi da wayo, ai yayi sake ya bari aka da ya bari aka tara dubban mutane aka ɗaura muku aure, sannan kika zarta watanni 6 a gidansa kafin kika haihu kamar yadda shari'ar Musulunci ya tanada, ai yayi sake. Duk duniya ba wanda ya isa kore wannan yaro a cikinsa, ta faɗa tana wani irin murmushi. A motar Momi Ya'u ya kai su gida. Momi tana ganin ta ɗana ma Faruk tarko don ta sani yanzu ba zai iya zama ba mace ba, dole zai buƙace ta, dole ne ya buƙaci ta dawo. A nan ne zan gindaya masa sharuɗa in zai ajiye wannan miskilancin gadon ya ajiye. Haba jama'a, kana son abu kana kaiwa kasuwa, ta faɗa a ranta ta jiya lokacin da motar ya fita a gidan. Bayan sati guda da komawar Anisa gida, Momi tana zaune a falo, Faruk ya shigo, fuskar nan nashi a murtuke, ya zauna kujerar da yake fuskantar da ta kalle cikin kulawa ta ce, "My son, akwai abin da ke damun ka? Ko na damuwa ko na ciwo? Don Allah ka daure ka gaya min, baka da wacce ta wuce ni Faruk. Ni ɗin ni ce mahaifiyarka." Faruk ya ɗan shafi sajensa ya kalle ta da ɗan murmushin gefen baki ya ce, "Ba wani abu ba ne ba Momi, abin da ba wani abu Momi, ba abin da ke damuna." Ta ce, "Ka tabbata?" Ya ce, "Eh, da gaske Momi." "To abinci fa kana ci?" Ya gyaɗa kai, "Ina ci." Ta taɓa baki ta ce, "Baka sa a ranka sai abincin Jamila za ka na ci ba? Ba zan hana ka ba, tunda ubanka ke nemowa, ba daga gidan ubanta take ɗaukowa ba, amma dai na sha gaya maka ka dinga neman tsari daga sharrinta. Wallahi Jamila guba ce, san ban yarda da ita ba." "Momi, wai ni waye ya ba ma yarinyar nan damar tsayuwa da saurayi?" Ya kawar da zancen da ta jefo ya jefo mata tambayar, "Wata yarinya fa?" Ya ce, "Amira." Ta ɗan gyara zama ta ce, "Ta fai SSCE Faruk, ni ban cika son dogon karatun ya mace ba, kuma da kanta ta nuna alamar aure take so, gwanda kawai a mata tunda dan tun auren Sakina ta yi saurayin na hana ta, amma ta ce ta nace, kuma kaga ita tana da girman jiki." Furzar da iska Faruk ya tashi ya ce, "Don Allah Faruk," ta ce, "don Allah Faruk ka rabu da ita, na san ka akan haka sai ka azabtar min da ita." Ya kuma murtukewa ya ce, "Momi, ya mace kuma budurwa tana da ikon kanta da za ta fara tsayuwa da wani namiji ne ba tare da neman izinin iyayenta ba? Gaskiya in na kuma kallanta da wani haka kawai ba tare da ya nemi izini an ba ta damar tsayuwa da shi ba, sai na tattaka ta." Daga haka ya fice. Momi ta ce, "O ni Aminatu, na ga ta kaina da wannan yaro." Yana fita direct sashen Hajiya ba, ita kaɗai ya gani tana zaune a kan sallaya, sai ɗan hayaniyar sa Amira da ya jiyo a bedroom ɗinta. Yana kallon ta ya ƙarasa kan kujera ya zauna ya ce, "Hajiya Aisha Mrs Umar, ya kike?" Hajja ta riƙe hancinta tana guda hankali ta ce, "Ban ma san wani irin tukwicin zan maka ba na wannan kirari da kaman Faruk, ko wani irin farin ciki kake ciki ne?" Ta faɗa tana kallon sa. Ya dafa goshinsa yana duba wayarsa kamar ba shi ne ya maganar ba. Ta ce, "Na so a ce matarka sunanta Aisha ne. Na so a ce matarka sunanta Aisha ne, ka jiya masu sunan suke, sai gashi an samu akasi. Ni me ma asalin sunan matarka?" Ya tsina fuska ya ci gaba da duba wayarsa bai ko kalle ta ba. Ƙiris ya ji alamar an ɗauki hoto. Ya ɗago kai a hankali ya mai da dubansa inda ya ji ƙaran Humaira ce dunkule cikin kujerar zaman mutum ɗaya, ta rufe jikinta kirif da hijabi, fuskarta da hannunta da ke riƙe da wayar Hajji ne kawai a waje. Ya zuba mata ido sosai sai da ya ja dogon numfashin da shi kansa ya san ya jima bai ja irinsa ba. Ya mugun ɗaura fuska yana ƙare mata kallo, idanunta a rufe kamar mai bacci, amma daga kaga yanayin fuskar ka san cewa baccin gangan ne. Yana tsaye da idanunsa saka kan fuskar ta, ta buɗe ido a hankali, jin bai ce komai ba tana buɗe ido, karab idanunsa suka haɗu, gabanta ya tsabar yanke. Gabanta ya tsabar yanke a lokaci ɗaya kuma ta maida idanunta ta rufe, har hannunta ɓari yake tsabar tsorata da abin da ta yi. Masauraaro, bari mu dakata nan, sai Allah ya lokaci na gaba sai mu tura daga inda muka tsaya.
Kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Bisalam.